Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Marainiya kashi na ɗaya. Khairat, Khairat, wai me kike yi ne har yanzu baki fito ba? Kin san idan na tarro ki cikin ɗakin nan sai na miki tsinannen duka. Wani warin ki ce da zan tsaya tun ɗazu ina kiran ki baki fito ba? Uban me wai kike yi cikin ɗakin nan? To ki bari in tarro ki ki gani. Da sauri na fito riƙe da hijabi na a hannuna. Mama, hijabi na ne nake nema. Ban gan shi ba, ashe baya ya faɗa. Tallaka mana baki. Jiran ki nake ki zo ki ɗebo min ruwa da za mu hau da abinci. Waye bawan ki a nan da zai je ya ɗebo miki ruwa? Ai kin san ke za ki ɗebo su ko? Kika shige can cikin ɗaki ke ga ki nufaffiya. Wallahi mama, hijabi na ne nake nema. Ashe baya ya faɗa. Mhm. Ke ɗin ko? Sai ka ci wata cikakkiyar ɗiya mace. Ki Allah na tuba da sa hijabin ki da barin shi duk ma ba uwa su ɗaya ba. Ke dai ba baya ba, ba gaba ba. Gaban ki gaba ɗaya a suɗe kike a tanɗe tas. Kin yo gadon, kin yo gadon. Kin yo baƙin gadon. Allah na tuba, to in me ma namiji zai gani gare ki balle har ya ce kin burge shi ko wata sha'awa. Ai ko in kina son ki ga diri iya diri, a'a kalli su Fatima, ai sai Fatima su ne manyan mata. Ke kam wa ma ne zai kalle ki, wani wahalallen ne zai kalle ki? Kin tashi daga gabana ne koya ne? Da sauri na miƙe na sanya hijabi na, na je na ɗauki robar ruwa. War haka ina zan samu ruwa? Kusan hararar ƙarfe 9 ne fa na dare. Na san kan masu ruwan ma duk sun rufe. Kawai baƙin halinta ne yau ya taso. Ɗazu na ɗebo ruwa, da rana na ɗebo ruwa. Ina ganin su haka da ita da Fatima suka sa suna wanki, suna ziddawa ma har da na ƙeta. Ina ta ina bin titin, ina waiwayen titin don wallahi titin ba kowa. Ni kam tsoro ma nake ji. Wallahi ina tsoro dare ko kare ya biyo ni ya mini ya ga ya yage ni, ai ya tona mana asiri. Don wallahi ba uban da zai yi jinya ta sai dai in yi jinya ta ni kaɗai. Idan ma na mutu shikenan ko asara babu. Wajen ruwan na je, ai kuwa yanda na yi tunani wallahi a rufe yake. Tsaye na yi jim, wasu hawaye ne suka keto mana a fuskata. Don wallahi na san idan na je babu wannan ruwan to wallahi yanka ni kawai ne ba za ta yi ba. Don wallahi sai na sa tsinannen duka. Wasu hawaye ne suka kubcike mini, na duka tsaye na dahe suwan da ke hannuna. Ni kam yanzu ina zan samu ruwa? Wallahi da in je babu ruwan ga. Har gara ma in tsaya nan duk abin da zai canye ni ya canye ni. Ai ko tunanin ya faɗo mini gara in ta gidan su Nana ko ba komi na samu ruwa. Tafiya na da sauri ina waiwaye har ina haɗawa da gudu. Zuwa nan gidan na bubbuga na bubbuga. Waye? Baba ni ce. Ke cewa? Khairat, Khairat, me kike yi nan war haka? Da sauri ya ja ƙofar ya buɗe. Khairat, shigo mana. Me kike yi war hakan nan a titi? Wallahi Umma ne ta ce in je in ɗebo mata ruwa. To na je wajen ɗiban ruwan ne kuma na gani sun rufe. Ayya Khairat, war haka ai kin san masu ruwa ba sa buɗewa. Da an yi sallar magariba ma ne, da an yi sallar magariba ne suke rufewa. Sun ma jima ne wataran su ɗan ƙara mintuttuka. Shigo ciki kin ji? Shiga na ciki, babansu ne ya ɗauko robar ruwansu ya zube mana ya juye mana tas. Nana ta shigo. Khairat, daga ina haka cikin wannan dare? Murmushi kawai na yi wanda ya yi kuka ciwo. Daga gida, daga gida, ruwa ba ku da? Na gyaɗa mata kai kawai. Baban ya ce to ba kike ta kin ji Khairat, dare ke ƙara yi, ke kuma wuce mu ta kin sa ta gaba. Nan sai ku yi ta surutan har dare ya ƙara yi mata. Ɗauka na yi, baban su kawai sai da ya ƙara ya tako mini sannan ce ki yi sauri fa Khairat, kar ki tsaya kin ji Khairat, kin san hanyar nan ba kyau ne da ita ba. To baba. Ai kuwa yana juyawa na haɗa gudu gudu sauri sauri gudu gudu sauri sauri haka na iso cikin gidan. Ina isowa da sallama ta na iso bakina. Ina zuwa baba ya shigo. Na duƙa na gaishe shi ya amsa. Mama na an ɗebo ruwan? Eh baba na ɗebo. Ai kuwa muguwar murmushi ta yi, ai Khairat sai da na ce miki kar ki tai, me ya fidda ki? Ke kan ba kya ji, sai na ce miki ki bari gobe za mu ɗebo. Kin ce a'a ai islamiyya. Islamiyya to in kika yi haƙuri ma ba ga Fatima nan ko Fatima ai ta ɗebo. To ba komai kawai na ce na ɗauki ruwan ta ciki na ciki kawai. Baba ya ce gaskiya ku daina aikin yara war haka dan dare ya yi. Ko da ta ce tana so ta je ki daina barinta tana tahiya don kin san unguwar ga ba wani kyau ba ne da ita. Shekaran jiya nan ma kina ji haka aka tara ɗiya Inusa aka yi mata fyaɗe. Kin ga ko ai aikin ɗiya mata war haka baya da kyau. Idan ma babu ruwan kika kina da buƙatar su to ki jira ni idan na zo sai mu ɗebo. To malam, ai kuwa sai da na hana ta, yarinya ne ka san ta da taurin kai.
In daga shiga fa in zagaya kawai sai ta ruwa na ya bata nan wurin. Cikin ranta, yo ina ma a mata fyaɗen ma, da ba sai na hi kowa murna ba. Yar iska, shegiya yarinya sai tsinannen kyau. In sai tsinannen kyau. Wallahi ni da ma za ta a mata fyaɗen ai da na ji daɗi. To, assalamu alaikum ƴan uwa, a nan muka kawo ƙarshen littafi na ɗaya. Insha Allah a jira mu a gobe in za mu kawo muku kashi na biyu. Ku yi haƙuri da littafin ba yawa ne da shi ba. Sabuwar marubuciya ce. Insha Allah gaba gaba za a kawo muku irin masu yawa. Insha Allah ku kasance da ni Sharifa Umar. Bye.